Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon za mu kawo muku cikakken bayani ne akan yadda za ku yi domin ku dinga yin kira kyauta ba tare da an taɓa ko da sisin kwabon ku ba. So kuma wannan kira da za ku riƙa yi, za ku iya kiran kowace irin number da kuka sani da ke faɗin duniya. Number a kowace irin ƙasa take. So za ku iya kiran wannan number kyauta ba tare da an taɓa ko da sisin kwabon ku ba. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Sai dai kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. Idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So wani application ne zan yi muku bayani akan shi, wanda da wannan application ɗin za ku yi kira kyauta, kira abokai, 'yan uwa da abokan arziki a ko'ina suke a faɗin duniya kyauta, so ba tare da an taɓa ko da sisin kwabon ku ba. So application ne wanda ake kira da Free Call. Application ne da zai baka damar da za ka yi kira kyauta kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ok, so da farko application ɗin za ka je a cikin Google Play Store ka sauke shi. So bayan ka sauke shi, sai ka buɗe shi. Idan kuma zai baka wahala wajen sauke application ɗin ta cikin Google Play Store, ko kuma baka san me za ka rubuta ba a cikin Google Play Store, so ku shiga description na wannan bidiyo. So za ku ga links ɗin a ƙasa na aje muku, sai ku shiga domin ku downloading ɗin shi kai tsaye. Idan kuka shiga wannan links ɗin, zai kai ku zuwa ga wato shafinmu na intanet. Sannan kai tsaye a cikin bayanin da muka yi a shafin namu na intanet, so za ku ga wanda za ku shiga kai tsaye domin ku downloading ɗin application ɗin. So shi wannan links ɗin da muka saka a cikin shafinmu na intanet kai tsaye zai kai ku zuwa ga wato cikin Google Play Store. Ok, so bayan kun shiga kun sauke shi, sannan sai ku je ku buɗe shi kamar haka. Ok, so bari mu nemo shi. Ok, so already kun ga gashi nan Free Calls. So da yake shi wannan application yana amfani ne da data. So yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu buɗe data ɗin da ke jikin wayar mu. Ok, za mu buɗe data connection kenan. So bayan mun buɗe data connection, sai mu je mu click nashi domin mu buɗe shi. Ok, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan application ɗin ya buɗe muku, so already ni da yake na riga ina amfani da wannan application ɗin tuntuni, so ba lalle ba ne ku idan kun shiga kai tsaye ya buɗe muku fuska kamar haka. So idan ya buɗe muku wata fuska ta daban, sai ku shiga domin ku yi settings ɗin shi har ya kawo ku zuwa ga wannan page ɗin. Ok, so bayan ya buɗe muku fuska kamar haka, so abu na farko da za ku yi shine, a tsarin wannan application yana aiki da credit. Saboda haka idan za ka kira a cikin wannan application ɗin, dole ne sai kana da credit a cikin shi wannan application ɗin, sannan za su baka damar da za ka iya kiran kowace irin namba da ka sani a faɗin duniya. So sannan kuma hanyoyin da ake bi a samu credit a wannan application ɗin hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko, za ka iya sayan credit kai tsaye ta cikin wannan manhajar shi application ɗin. Sannan kuma hanya ta biyu, za ka iya kallon wasu 'yan gajeren bidiyo da ake ɗorawa a cikin wannan application ɗin domin ka samu credit a cikin shi wannan application ɗin. So bidiyoyi ne 'yan gajeru waɗanda ba su wuci 'yan sakanni ba. So talla ce. So za ka riƙa kallo a cikin wannan wato application, sai ka riƙa samun credit. So ta haka idan ka haɗa wannan credit ɗin, sai ka kira. Ta haka za su baka damar kira a cikin wannan application ɗin. Ok, so misali idan muna so mu kira wani, wato abokinmu ko wani ɗan uwanmu ta cikin wannan application ɗin kai tsaye, so za mu je mu danna wannan alamar da kuke gani, ga ta nan kamar haka. Ok, so bayan mun danna wannan alamar, da yake na faɗa muku cewa mu mun yi amfani da wannan application ne tuntuni kuma muna cikin amfani da shi. Ok, so idan ku ba ku taɓa amfani da shi ba kai tsaye, So daidai wurin Najeriya ɗin nan za ku ga cewa wata country ce ta daban aka baku. So a cikin wannan application ɗin mafi yawanci sun yi bada India a farko. Ok.
To a nan za ku nemo code na ƙasar da ita wannan lambar take a cikinta. Misali, idan lambar tana a cikin Najeriya ne, so sai ku je ku nemo Najeriya. Idan kuma lambar tana a cikin wata ƙasa ne ta daban, kamar irin abin da ya shafi America, Ingila haka, so sai ku je ku nemo Ingila. So bayan kun nemo ta, shikenan, sai ku saka ita lambar wayar da kuke so ku kira.
So amma ku lura, idan kuna a Najeriya ne, so ba za ku sa 0 ba a farko, kawai za ku sa wato lamba ta gaba. Misali, sai mu ce 070, ok, 070, ok. So wannan 0 ɗin na farko cire shi za ku, ba za ku sanya shi ba kai tsaye. Ok, sai ku sa 0, sai ku sa 7066991 975. Ok, sai ku danna alamar call domin ku kira shi wannan mutumin da kuke so ku kira. Ok, so kai tsaye za ta nuno muku wasu bayanai. Misali, ga number da kuke so ku kira tana a Najeriya, sannan kuma ga tambarin Najeriya, ga sunan Najeriya nan, sannan kuma ga time ɗin da kuke son, ok, ga time ɗin da kuke ƙoƙarin ku kira wannan mutumin. Baya ga haka, ga credit nan a ƙasa. Kun ga yanzu ya nuna alamar cewa credit ɗina yana a matsayin 300 ne da 30. Ok, sannan a ƙasa za ku ga wanda aka rubuta call, so a 85 sannan za ka iya kira. Sannan kuma shi wannan coins ɗin 8,085 a minti guda zai ƙare, ma'ana za ka iya kashe coins 8,085 a matsayin minti ɗaya, kamar yadda suke muku bayani ga yana a ƙasa, wato 8085 credit per minute. Ok, so idan kuna da wannan coins ɗin sai ku kira kai tsaye. Ok, so kun ga yanzu ta nuna mana bamu da coins, dole ne sai mun je mun samu coins, ma'ana mun sayi coins ko kuma mun samu coins ta hanyar wannan kallace-kallacen wannan 'yan gajeren bidiyon nan da na yi muku bayani a kai. Ok, bari mu danna alamar cancel, sai mu dawo domin mu nuna muku yadda za ku samu coins ɗin. Ok, daidai wanda kuka an rubuta alamar credit ɗin nan, sai ku click ɗin shi. Ok, so akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin a samu credit a cikin shi wannan application ɗin. Hanya kusan guda uku ce. Hanya ta farko ga ta nan, tap to get credits. Za ka taɓa shi wannan wurin so 150. Duk lokacin da ka taɓa shi sau ɗaya, shi wannan alamar 00 ɗin nan da kuke gani, ok, lambobi ne za su riƙa juyawa haka. So da zaran sun juya kai tsaye, so daidai lambobin da suka tsaya, so za ku ga cewa sun ba ku daidai alamar wannan coins ɗin. Misali, bari mu danna wurin. Ok, so kun ga lambobin suna juyawa. Ok, so kun ga nuna mun samu coins 27 a yanzu. Ok, sai mu danna alamar enjoy. To za su shigar da mu wata talla ne. Sannan hanya ta biyu da za ku samu wato credit a wannan application ɗin shine ta kallon gajeren bidiyo, kamar yadda na yi muku bayani a baya. Ga su nan daga ƙasa kenan, so wajen da aka nuna watch rewarded ads ɗin nan. So sannan kuma za ku iya zuwa a kowace rana wajen check in ɗin nan, hanya ta uku kenan. So za ku iya zuwa a kowace rana domin su ba ku coins. Daidai wanda kuka ga an rubuta wato check in ɗin nan, idan kuka shiga, so za ku ga kowace rana suna ba ku credit. Kun ga yanzu the one day ga yanan sun nuna mana already mun riga mun yi signing. So idan ba mu signing ba, ba mu samu wannan coins ɗin ba, za ku ga daidai wajen signing ɗin nan da farin rubutu, za ku ga cewa ba farin rubutu ba ne, alama green ne wurin. So sai ku danna signing ɗin nan take, so za ku ga sun ba ku coins. To kun ga ya nuna kenan cewa yanzu mun samu coins 300 so a wannan ranar. Gobe kuma za su ba mu coins 300 idan muka shiga nan gun, idan muka zo nan. Sannan kuma jibi za su ba mu coins 500, haka haka dai. Ok, sai mu dawo baya. So haka ne za ku samu credit ta wannan application ɗin kai tsaye. So sannan baya ga haka, idan kuna so ku saita lambar wayar ku, Ya kasance duk lokacin da kuka kira wani, lambar wayar ku kai tsaye zai gani. Saboda idan ba ku saita wannan ita lambar wayar taku ba, so wasu lambobi ne na daban za ku ga wato shi wannan mutumin ya gani a lokacin da kuke kiran shi. Okay. So amma idan kuna son ya riƙa ganin shi wannan mutumin ya riƙa ganin lambar ku kai tsaye, ma'ana wanda yake kiran shi kai tsaye, real number da kake amfani da ita, za ka je daidai wajen set phone number ɗin nan. So wurin da kuka rubuta enter phone number, sai ku shigar da number wayar ku, sannan za su aiko muku da verification code. So ku lura, bayan kun shigar da lambar wayar ku a nan wuraren, so sai ku danna wurin da aka rubuta get code ɗin nan, sannan za su turo muku da verification code, sai ku wato sai ku shigar da su a daidai wanda kuka rubuta enter verification code ɗin nan. Daga nan sai ku danna alamar confirm ɗin nan. Daga nan shikenan kun saita lambar wayar ku. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan.